Isra'ila Netanyahu ya roƙi shugaban Rasha Putin akan ya isar da sako ga mahukunta a ƙasar Iran cewa ƙasar Isra'ila ba ta buƙatar shiga sabon yaƙi tsakaninta da ƙasar Iran a wannan lokaci. A cikin wani sako mai matuƙar ban mamaki wanda Firaministan Isra'ila ya aike zuwa ga takwaransa na Rasha Putin, Firaministan Isra'ila ya buƙaci Putin ya isa ga ƙasar Iran cewa Isra'ila ba ta buƙatar shiga sabon yaƙi a wannan lokaci tsakaninta da ƙasar Iran. An bayyana wannan mataki a matsayin wani yunƙurin shiga tattaunawa gaggawa ta diplomasiya domin samun kwanciyar hankali ko kuma lafawa al'amura akan lamuran da suka zafafa a cikin farkon satin nan da muke ciki. Wannan mataki na nuna cewa ana cikin tattaunawa ta gaggawa kan lamarin diplomasiya sakamakon tsamin dangantaka ko kuma tashe-tashen hankula da aka bayyana cewa an samu kuma sun faru a cikin satin da muka yi bankwana da shi. Rahotanni dai sun bayyana cewa ana sa ran wannan sako ka iya taimakawa gurin rage zafin rikicin da ke yunkurin faruwa nan ba da jimawa ba, da kuma samar da hanyoyin maslaha gurin tattaunawa domin warware dukkanin lamuran diplomasiya da ke tsakanin waɗannan ƙasashe. Duk da kasancewar wannan saƙon zaman lafiya da aka bayyana cewa ƙasar ta aike, ana ganin akwai buƙatar shiga tsakani domin tattaunawa don ganin an samar da ɗorewar zaman lafiya a wannan yanki. Idan rahoton namu ya sake tsallakawa zuwa yankin Tehran a cikin gidan ƙasar Iran kuwa, majalisar zartarwa ta ƙasar ta fitar da wani gargaɗi inda ta bayyana cewa ƙasashen da ke tsoma baki tare da kausasa kalamai akan ƙasar, ta bayyana cewa kowane lokaci za su iya samun martani mai ƙarfi daga cikin gidan ƙasar ta Iran, inda ta bayyana cewa tsoma bakin ƙasashen waje a cikin al'amuran cikin gidan ƙasar Iran ba komai zai haifar ba face ƙara dagulewa al'amura a cikin gida. Hukumomi dai a cikin gidan ƙasar Iran sun aika da martani mai zafi, inda suka bayyana cewa za a samu martani mai ƙarfi daga cikin gidan ƙasar Iran matuƙar tsoma bakin ƙasashen waje bai dakata a wannan lokaci ba. Hukumar ta bayyana cewa Iran tana da haƙƙi da kuma ƙarfin da za ta iya kare kanta, musamman a cikin abubuwan da dokokin ƙasashen duniya suka tanada. Ta bayyana cewa abin da ya dace a wannan lokaci shine tattaunawa diplomasiya, ba wai kausasa kalamai ko kuma ƙarin martani akan al'amuran cikin ƙasar ba. So amma cikin wani rahoto da ya zama babban abin tattaunawa a manya-manyan kafafen sada zumunta na duniya, an bayyana dalilin da ya ayyana cewa me ya saka shugaban ƙasar Rasha Putin ya gumda bakinsa akan al'amuran da ake zargin ƙasar Amurka na aiwatar da ɗaukar matakan soja akan ƙasar Venezuela, wanda har ta kai ga damƙe shugaban ƙasar Nicolas Maduro akan karagar mulkinsa. Wasu rahotanni dai sun bayyana cewa shiru daga ɓangaren Rasha na iya kasancewa wani sabon mataki ko kuma wata ƙarin dabara akan al'amuran diplomasiya wanda yake nuna ƙin sanya kai a cikin waɗansu al'amura waɗanda bai kamata a ji bakin ƙasar a ciki ba. A ɓangare guda kuma, wasu rahotanni sun bayyana cewa samun shiru daga ɓangaren Rasha na iya kasancewa wani martani ko kuma wata dabara ta diplomasiya domin gujewa sanya kai domin ƙara samun rikicewar al'amura na tashin hankali a yankin. Masana harkokin siyasa dai na bayyana cewa Rasha na ƙoƙarin kiyayewa da kuma kyautata alaƙarta da waɗansu manyan ƙasashe domin gudun sanya baki abin da ka iya ƙara janyo tashe-tashen hankula. Amma a cikin wasu rahotannin daban kuma, mai shiga tsakanin ƙasar Qatar ta bayyana cewa a halin yanzu tana ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki domin ganin an buɗe iyakar bodan nan ta Rafa domin shigar da kayayyakin agaji zuwa yankin na Gaza domin isa ga fararen hula da kuma waɗanda al'amarin ya shafa. Hukumomin Qatar sun bayyana dalilin wannan tattaunawa domin buɗe iyakoki don shigar da abinci da kuma magunguna, musamman ga waɗanda ke cikin halin matsananciyar buƙata. Masu ido na ƙasa da ƙasa na ganin wannan mataki a matsayin muhimmi gurin takaita rikicin tare kuma da ba da dama gurin mai da hankali gurin shigar da kayayyakin jin kai zuwa cikin yankin. So amma cikin wasu sabbin rahoton daga fadar Washington DC a ƙasar Amurka, shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana cewa har kawo yanzu ganawa tsakaninsa da shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky abu ne mai matuƙar kyau, inda ya bayyana cewa duk da kasancewa ana samun manya-manyan ƙalubale na ƙin dakatawar rikicin da aka bayyana cewa ya kasance mai matuƙar muni wanda ya shafi yankin tarayyar Turai tun biyo bayan yaƙin duniya na biyu da ya gabata. Bayan wata tattaunawa wacce ta gudana a ɓangaren Mar-a-Lago, shugaban ƙasar ta Amurka Trump ya bayyana cewa ana ci gaba da samun abubuwa masu ma'ana, duk da cewa ba a bayyana muhimman abubuwan da shugabannin suka tattauna a kai ba a yayin wannan ganawa. Ganawar dai na zuwa a wani ɓangare na yunkurin da ake na samun mafita a cikin rikicin da ke gudana a ɓangaren ƙasar ta Ukraine. To amma a ɓangare guda, wata babbar ayar tambaya ta tashi a manyan kafafen sada zumunta tare da janyo cece kuce, yayin da wasu masu fashin baki ke bayyana cewa bayan matakan siyasa da aka ɗauka a ƙasar Venezuela, shin ko ƙasar Iran ce ka iya zuwa a matsayin ƙasa ta gaba? Masana harkokin siyasa da kuma tsaro dai a sassan duniya sun bayyana cewa abu ne mai matuƙar jan hankali, musamman idan matsin lamba da ake yi wa ƙasa ya shafi ɓangaren tattalin arziki, siyasa da kuma al'amura irin diplomasiya a cikin gida. Game da Iran dai, Ana ci gaba da tattaunawa akan al'amuran da ya shafi tsaro, diplomasiya da kuma tattalin arzikin ƙasar, yayin da aka bayyana cewa ana fatan samun masu shiga tsakani domin rage zafi da kuma kaifin musayar kalamai da ake ci gaba da turawa tsakanin da waɗansu ƙasashe na yamma. Labarai da rahotannin kenan. Allah ya bamu lafiya da zama lafiya a manya-manyan ƙasashe da duniya baki ɗaya.
To alhamdulillah jama'a, ana dara sai ga dare yayi. Kun san da cewa a yau yau ɗin nan dakarunmu, dakarun musulunci, wato na ƙasar Yemen, Houthiyyin, sun fito da wata gagarumar sanarwa wanda suka mika ta ga American ga kuma ƙasar Isra'ila, inda suka fito suka tabbatar wa duniya cewa suna jan hankali da kuma ba da umarnin cewa kafin nan ga watan gobe suna gargaɗan da shugaban ƙasar American, wato Trump, ya yi ƙoƙari ya saki shugaban ƙasar Venezuela kafin nan kan watan gobe. Idan bai saka ba, za su dawo da hare-haren da suka dakatar da shi sama da watanni 2 zuwa 3 da suka wuce, wato na Babil Mandab, inda suka ce za su ci gaba da kai manya-manyan hare-hare ga jiragen American da kuma jiragen ruwan ƙasar mamaya, inda suka ce ba za su bar jirgi ko ƙwaya ɗaya ba wanda zai fito daga Middle East ya kai musu mai ko kuma kayakin masarufi da kuma wanda za su aiko ya shiga kuma cikin yankin Middle East, inda suka fito suka tabbatar wa duniya cewa za su yanke ne ga baki ɗaya, ba za a shigar ba kuma ba za a shiga ba. Wanda a shekarun baya, ko kuma ce a shekarun baya da muke kawo muku labari, mun tabbatar muku da cewa suna kama jiragen ruwa ne suna sakin wasu, kuma idan bai danganci na ruwa ba ko kuma na wasu abu bai taka kara wanda bai shafi irin jiragen da suke kayyadewa ba, to suna sakin wasu jiragen. Amma a wannan karan inda suka fito suka tabbatar da cewa ba za su bar kowane jirgi ya wuce ba muddin ya shafi ƙasar America ko kuma ya shafi ƙasar Isra'ila, ƙasar mamaya kenan, inda suka ce suna jan hankali, suna ba da umarni, ba fa gargaɗi suka ce ba, umarni suka ce suna bayarwa kafin nan kan watan gobe ya yi ƙoƙari ya dawo da shugaban ƙasar Nicolas Maduro, shugaban ƙasar Venezuela, inda suka ce sun bashi wata ɗaya kenan kan watan gobe. Idan ya yi gardamar haka kuma, to fa za su tare kuma za su ci gaba da barar da jirage, ba ma kama za su yi ba. Suka ce za su yi amfani da sabon missile ɗinsu wanda za su barar da jiragen ne su nitse cikin ruwa, wanda a yanzu haka akwai ɗaruruwa a ƙasar ruwa wanda nasu ne sun riga sun bata. Wanda idan kuna bin mu a baya, mun gaya muku cewa ƙasar America babu irin ƙarfin da bata yi amfani da su akan wa'annan dakarun musuluncin wanda suka gwabza tare da su ba, babu irin jiragen yaƙin da wa'annan dakarun musuluncin ba su notar na ƙasar America ba, babu irin ƙarfi da ƙasar America ta sa amma ta kasa ganin ƙarshen su sai da suka bi ta hanyar sulhu. To wato a wannan karan ba wai dakarun, ba wai Gaza Palestine za su taimakawa ba, sun ɗau alwashin cewa za su taimakawa Venezuela da kuma ba da gargaɗi. To kun ga musulmai na gaskiya kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya zaunar mana da duniya lafiya, la musulmi ya kuma da kuma kiristan mai san a zauna lafiya. Wanda wa'annan abin da kuke gani na 'yan kwanakin nan, wato wa'annan dakarun namu ba fa addini suka duba ba, ba kuma aƙida suka duba ba ko kuma yare, a'a, sun duba adalci ne, kuma sannan suka yi amfani da adalcin, sannan kuma suke so su taimaki masu adalcin. Ba wai ba musulmai za su taimaka ba, a'a, adalcin za su taimaka, masu adalcin za su taimaka. To wannan shine musulunci. Duk wanda ka tabbatar da cewa naka ne ko kuma musulmi ne, a kiristan ne, ko kuma ce arne ne na amana, musulmi ne na amana, kiristan ne na amana, to akwai yiwuwar da zaka taimaka masa domin yayi sha'awar addinin ka. To dai yanzu abin da dakarunmu suka yi ya tada hankalin duniya sosai, kuma yana ba duniya mamaki sosai, kuma an kun tabbatar da cewa idan suka ce za su yi fa, to sai sun yi. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Amma na ji daɗin wannan labarin, sai na ce bari in zo in baku mu sha tare da ku. Za su dawo aiki, za su dawo aikinsu gadan-gadan. Wannan manya-manyan jiragen da wannan satan man da ake da wannan abubuwan da ake shigar da shi fa, za fa su dawo.